Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dawowa cikin littafin A Jini Na Take Sarauta. Yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya, ku biyo ni don jin yadda za ta kasance. Kar ku manta, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, kuma idan da hali ku mun comment. Na gode.
Ko da ya gama warming ɗin abincin, tsayawa ya yi cikin kicin ɗin ya ɗan ɓata lokaci. A tire ya zuba abincin ya nufi ɗakinta. Shi tsoro ma yake kar ta ƙara suma, don yadda ya ga yanayinta ta galabaita. Yana shiga Zina ta fito daga wanka ɗaure da towel. Bata lura da shi ba, a hankali take taku ɗai-ɗaya da ƙyar. Ɗauke idon shi daga kanta ya je ya ajiye tire ɗin saman bedside drawer. Direct wajen drawer ɗin kayanta ta nufa, da ƙyar take tafa ƙafarta tsabar jiri-jirin da take gani. Dan ma drip ɗin da aka saka mata ba ƙaramin taimaka mata yayi ba. Kamar baya so haka ya kalle ta. "Ki saka kayan sai ki ci abinci. Kin yi sallah ko?" Fuskar shi inda take yake kallon yake fuskanta, amma idanun shi ba ita suke kallo ba. Juyawa ta yi ta kalle shi, da ƙyar ta yi ta ɗaga kanta, nodding kanta, ta ɗaga kanta kenan. Ta nodding kanta dai. "Zan yi magrib da isha'i yanzu. Abincin kuma na ƙoshi." Ta furta a hankali lokacin da take saka doguwar rigar baccin da ta fito. Ita ta ma manta wai yanayin jikinta ko kuma waye gabanta. Burinta bai wuce ta sauke sallolin da ke kanta ba, ta koma bacci. Ji take za ta iya kwana 2 a tsaye tana bacci tsabar azabar da ta sha. Fita yi daga ɗakin bai ce komai ba. Baya jin daɗin yanayin da yake ganin ta. Sannan kuma wannan sanyin jikin nata bai saba da shi ba. Sai da ya bata kusan minti 30 kafin Bilal ya dawo cikin ɗakin, inda ya iske ta kwance a ƙasa inda ta yi sallah. Gaban shi sai da ya ɗan faɗi kafin ya ƙarasa inda take. "Ki tashi ki ci abinci ki sha magunguna. Insha Allah gobe da kin farka za ki ji ƙarfin jikinki." Cikin bacci Zina ta ji yana tada ta. Duk da haushin shi da kuma jiran warkewarta da take don ta ci mashi mutunci, sai ta ji daɗin nuna damuwar shi da ya yi. Na ita tunda take bata saba wai don bata lafiya a duba ta ba. Ita take kiɗanta take rawarta, iyakarta da mama ido. A hankali ta miƙe tana murza idanu. Hannu ya miƙa mata alamar zai taimaka mata ta miƙe. Babu musu ta miƙa mashi nata, don kuwa jikinta ko ina ya mutu. Kan gadon ya maida ta ta zauna kafin ta jingina. "Abincin ya fara sanyi. Ko na yi miki warming?" Ya tambaya. Girgiza kai kawai ta yi tana lumshe ido. Ita da ya san irin baccin da take ji, wallahi da ya fita ya bata waje. Ganin yanayinta ya sa Bilal ya san ko da ya aje mata plate ɗin a gabanta ba ci za ta yi ba. Ɗebo abincin ya yi da spoon kafin ya kai bakinta. Da mamaki fal cikin idanuwanta haka ta buɗe baki ta karɓa. A haka har sai da ya tabbatar ta ƙoshi kafin ya ajiye ya ɓallo magunguna. "Karɓi wannan ki sha, sai ointment ɗin, za ki iya shafawa?" Da ƙyar yake maganar, don jin shi yake kamar a ƙaya yake, amma kuma halin da take ciki ta cancanci ya tsaya duk sarautar shi ya duba ta. "Ba zan sha wani magani ba, zuwa gobe zan ji sauƙi, bacci nake ji." Da muryar shagwaɓa take magana. Komai ke faruwa da su yau sabo ne wanda kuma ba su taɓa tsammani ba nan kusa. Haushin shi ƙasar ranta kuma masifa take so ta balbale shi da ita, amma ba ta da ƙarfin yin magana mai tsawo. Magungunan ya kai bakinta, babu musu dole ta karɓa ta sha kafin a hankali ta zame ta kwanta saman cinyoyin shi. Ita bata ma san kan abin da ta kwanta ba, nan take bacci ya ɗauke ta. Bilal ya kusa minti 5 yana kallon yadda take bacci hankali kwance kamar bata yi filo da cinyar ɗan sarkin Katsina ba. Ointment ɗin ya ɗauko yana kallo, shi kam wallahi ko hannunta ba zai iya taɓawa ba. A hankali ya maida kanta saman filo kafin ya lulluɓe ta da blanket. AC ɗin ɗakin ya rage mata kafin ya kashe wutar ya fita da trays ɗin waje. Yana zuwa ɗaki wanka ya yi kafin ya ga missed calls ɗin Ismail. Kiran shi ya yi, sai can ta kusa tsinkewa Ismail ya ɗauka. "Kai to ya jikin nata wai ya yake? Ni baka ce mun komai ba ɗazu." Maganar da Ismail ya fara yi kenan. Sai da Bilal ya girgiza kai tare da shafa sajen shi kafin ya yi magana. "Ismail, gobe da safe zan je gidan yari. Duk waɗanda suka hora ta zan sa a yi musu ɗaurin shekara 1 da horo mai tsanani. Ka san ruwa kawai suka bata kwana 2n nan. Kai abun is worse. Ko dai za dai mu yi magana gobe. Kaga abin da nake faɗa maka ko? Wallahi kai aka raina ba yarinyar can ba. Dan babu halin a hukunta ka shi yasa ake laɓewa da matarka ta yi rashin kunya. To sai da safe." Da haka suka yi sallama, Bilal ya shiga yi wanka kafin ya kwanta. Tun daga ranar Zina bata ƙara ganin shi ba, ita ma kuma bata damu ba. Kamar yadda ya faɗi haka ya je ya aikata a gidan yari. Bayan Fulani ta ji labari sai dai ta yi murmushi kawai bata ce komai ba. Yaro yana wasa bai san wuta ba sai ya taka.
In baccin darajar aure, ɗan baiwa ƙasƙantacciya wadda uwar shi har ya isa kamar uwar shi har ya isa ya taka maganarta. Kusan sati kenan Zina har ta warke ta murmure. Ranar da maraice Waziri ya aika a kira ta. Nasiha ya mata sosai kuma ya ƙara mata nuni da yadda ake zaman sarauta, dole sai da dabaru da ladabi ko da kuwa na ƙarya ne. Ya umarce ta akan duk abin da Fulani ta saka ta daga yanzu kar ta ƙara kaucewa maganganunta, kuma kar ta kuskura ta ƙara maida mata magana. Godiya ta mishi ta koma gida. Ba a yi kwana 2 ba da maganarsa aka aiko ana kiranta daga ɓangaren Fulani. Shiryawa ta yi tsaf ta je yau cikin falonta ta iske ta. Zama Zina ta yi kafin ta gaida ta da ƙyar, don ji take yi kamar ta shaƙe ta ta mutu kowa ya huta. Amma idan ta tuno kalaman Waziri sai ta danna zuciyarta. Wani magani Fulani ta miƙo mata cikin leda. Na yi tunani akan na tuntuɓi Yarima akan matsalar ku, sannan ya mun bayani akan abin da yake damun shi. Na saka a nemo mishi maganin gargajiya. Daga yanzu zuwa wata 2 ina jiran sabon labari daga wajenki. Wannan maganin a abinci zaki riƙa saka mashi kullum. Daga ita har Fulani babu wanda ya taro da maganar gidan yari. Hakan kuwa ba ƙaramin sassauƙa ma Zina yayi ba wajen danna fushin da ke cinta. Na yi magana da shi, daga yanzu a wajenki zai riƙa cin abinci. Bai san da maganin ba dan Yarima baya ƙaunar magani a rayuwar shi. Ki kula kar ya gane, in ba haka ba ba zai riƙa ci ba. Tana gama magana Zina ta girgiza kai alamar ta gane kafin ta tashi ta koma ɓangarenta. Daga ranar kuma kullum ta tashi dafa abinci sai ta saka mashi maganin a nashi, kuma kamar yadda Fulani ta faɗa, yanzu kullum safe, rana, dare a gidanta yake cin abinci. Ba ta fitowa balle ta san ko tare da Ismail suke ko akasin haka. Tun daren jiya yake jin shi ba daidai ba. Wani irin mugun ciwon ciki ne yake neman halaka rayuwar shi. Shi bai taɓa irin haka ba. Gashi zurfin ciki ba zai bari ya je ya ga likita ba ko kuma ya faɗa wa koda Ismail ne. Yamma ta yi lis, yana zaune a falo yana kallo ya ji cikin shi ya murɗa. Kamar wasa tun yana kishingiɗe saman kujera ya koma ya runguma ciki. Ƙarshe ma ƙasa ya zauna yana murƙususu. Ɗakin shi ma ya kasa komawa balle. Duhu-duhu yake gani tsabar azabar da ke cin shi. Kamar daga sama ya ji sallamar Ismail. Bai san sanda yake alhamdulillah cikin ranshi ba. Da hanzari Ismail ya ƙarasa wajen shi yana tambayar ko lafiya. Ciki na. Abinda Bilal kawai yake iya faɗa kenan. Taimaka mashi yayi ya koma ɗaki kafin ya kira doctor cikin gaggawa. Allurar da za ta sauƙaƙa mashi ciwon cikin yayi, daga nan Bilal ya samu bacci ya ɗan ɗauke shi. Fita suka yi da doctor ɗin inda Ismail yake tambayar menene matsalar. Shi dai bai taɓa jin Bilal ya yi complain ciwon ciki ba. Doctor ɗin cewa ya shi kan ba zai ce ga abin da yake damun Bilal ba, amma ya ɗebi jinin shi zai yi test yanzu da ya koma asibiti. Ko ma menene zai kira ya faɗa musu. A haka suka yi sallama. A nan ɗakin Bilal Ismail ya yi sallar Magrib don baya so ya tashi bai ga kowa kusa da shi ba. Har isha'i kafin Bilal ya farka yana 'yan kalle-kalle. Da sannu Ismail ya taimaka mishi ya je ya yi wanka kafin ya yi sallolin shi. Bilal ya saba da kulawar Ismail in ba shi lafiya, don tun da suka tafi makaranta shine uwar shi shine uban shi. Yana zaune saman sallaya kiran doctor ya shigo, a natse ya fara magana. Ranka ya daɗe, da fatan ka ji sassaucin ciwon. Mm kawai ya iya ce mashi, don ko buɗe baki baya so ya yi. A binciken da na yi na gano cewar akwai maganin da ake saka maka a cikin abinci wanda shi zai hana jikinka ya producing ƙwayoyin haihuwa. To dama maganin ko dai ya hana ka ko kuma ya saka ka production ɗin sperm cells ya yi yawa. A case ɗinka gaskiya ya ƙara boosting hormones ɗin da ke producing ƙwayoyin haihuwar ne har suna neman yi maka yawa a jiki, wanda dan dole ko ka so ko baka so ba za ka buƙaci iyalinka. Shawarar da zan baka ita ce. Dama wayar a speaker take tunda Ismail ne ya ɗauka. Datse call ɗin gaba ɗaya ya yi miƙe tsaye. Ina za ka je kuma Bilal? Waye yake saka maka maganin da ba za ka haihu ba? Ismail, kusan wata 2 bana cin abinci ko ina in ba na wannan yarinyar ba. Wajen ta zani ko ta faɗa min wanda ya saka ta, ko kuma wallahi idan na tashi aika ta gidan yari sai ta yi shekara ba kwana 2 ba. Yana faɗin haka ya fita daga ɗakin gaba ɗaya. Ismail bayan shi ya ba, amma shi fita ya daga gidan ya nufi unguwarsu. Abin ya ɗaure mashi kai matuƙa.
Ko da Bilal ya fita direct ɗakin ta ya nufa. Har ya buɗe ƙofa bata sani ba. Tana kwance kan gado tana kuka. Yana jin shashshekar kukanta a hankali, amma duk da haka bai canza ƙudurin da ya kawo shi ba.
Takawa ya je inda take kwance, fisgo hannunta ya miƙar da ita tsaye. Fiske hannunta Zina ta yi tana kallon shi kafin ta goge hawayenta. Dalla malam, lafiya zaka shigo min ɗaki har da wani fisgo ni kamar wadda na yi wa sata? Da masifa take magana, duk da idanunta da suka yi jajir tsabar kukan da ta sha. Mama take tunani, magana take son yi amma ta rasa wanda za ta yi da shi. Ya daɗe yana kallon ta, ran shi yana ƙuna. Tunani yake yi wace kalma zai furta mata. Can dai da ƙyar ya buɗe baki ya fara magana. Idan abin da kike buƙata kenan, magana kawai zaki, ba sai kin je kina saka min magani a abinci ba. Shi gani yake ta san maganin yana hanawa ko ya ƙara, amma na ƙarawar ya fi damun shi. Tsaye ta yi tana kallon shi. To wane magani kuma? Sai can ƙwaƙwalwarta ta tuna. Kai dalla malam, dakata mu. Maganin saurin katse ta yayi. Yanayin shi ya nuna zallar ɓacin rai. Har kina da wani abin da zaki faɗa mun? Da kin san abin da kike buƙata kenan da daɗewa, ai ba sai kin nemo maganin da zai tilasta ni ba. Yes, na san aura min ki, dan dole dama na sauke miki haƙƙinki. Wani dogon tsaki ta ja, ita haushi ma ya bata. Sai yanzu ta gane cewar maganin yayi aiki akan shi, dan ita bata taɓa sanin yana hana haihuwa ba. Da ta yi niyyar faɗa mashi wanda ya bata maganin, amma ganin yadda ya wani haɗari yana magana sai shi a dole an saka mishi magani abinci ya sa ta fasa. Dakata mun dalla malam. To wai kai tsaya. Nan har kai ka kai namijin da za a saka magani kafin a janyo hankalin shi? Bari ka ji fa. Wallahi da na so tun ranar da na zo gidan nan, da na so tun ranar da na zo gidan nan ba za ka ƙara yin wani abu face da umarni na. Da dai namijin gasken ne, amma haka ni ban ga namiji ba wanda har sai na saka magani kafin na shawo kan shi. Ashe ma ba macen bace. Harara ta dalla mishi tana nuna shi daga sama har ƙasa. Kalamanta ba ƙaramin ɓata wa Bilal rai suka yi ba. Wallahi duk duniya babu wanda raina mashi wayo kamar yarinyar nan. Fisgo ta yi ta faɗo jikin shi, tana kallo ya matso da ita har gab da fuskar shi. Kai, wai me haka? Zaka sike ni ko sai na tara maka jama'a a cikin gidan nan? Duk da tsoron da ke cinta da kuma ƙoƙarin ƙwatar kanta da take bai hana Zina magana ba. Namijin da baki gani ba shi zan nuna miki. Daga haka ko kafin ta furta wata kalma Bilal ya haɗa bakin su waje ɗaya. Shi har ga Allah da mugunta ya fara mata. A hankali ya fara neman hankali a jikin shi yana rasawa. Sai da jikin shi ya gama mutuwa ya ji Zina ta fisge jikinta daga nashi. Wata harara ta zabga mishi kafin ta nuna mashi ƙofa da hannunta. Na rantse da Allah kar ka kuskura ka ƙara tunanin haɗa jikina da naka. An je an saka maganin. Na ga dai ga mata nan a duniya birjik ko, je ka auri uku gobe. Kai in baka iya jiran goben, tafi samu wata yau ka aura yanzu a masallaci. Fitar min daga ɗaki. Da ƙyar take magana don numfashinta ne ma yake ɗauki. Tunda take bata taɓa jin bugawar zuciya irin ta yau ba. Ƙiris ya rage a samu matsala wallahi. Bilal ya daɗe a tsaye kafin ya fara nufar inda take. Wannan yarinyar azzaluma ce ta gidan gaba wallahi. Ta saka mishi magani sannan kuma har tana da bakin da za ta mishi rashin mutunci. Tafiya yake yi wajenta, ita kuma tana bin baya, ƙirjinta bugawa yake kamar ganga. Har sai da suka zo bakin gadon kafin ta faɗa ya bi ta kanta. Wai kai me ya haka? Dilla malam, ka fitar min a ɗaki. Nunawa yayi bai ji abin da take faɗa ba. A hankali hannun shi ya fara yawo jikin Zina, tun tana tutturewa har ya mutar mata da jiki gaba ɗaya. Wasa wasa gani take magana na son zama gaskiya, gashi da alama ya gama fita hayyacin shi. Wani ƙarfi ya zo mata tunowa da ta yi irin rashin mutuncin da ta mashi. Kuma ma idan ta ƙyale shi ai wallahi ya sha lallai da ita. Tunkuɗe shi ta yi ta miƙe tsaye tana gyara rigarta. Fita! Na rantse da Allah Bilal, ka ƙara minti 5 cikin ɗakin nan zan maka rashin mutuncin da baka tunani. Ka fitar min daga ɗaki. Ana ganin ka haka haka, ashe jarababbe ne kai. Tana kallon shi yana takowa har inda take. Wannan karan yana zuwa wajen ya fisgo 'yar rigar baccin, sai dai Zina ta ga rigar ta yage. Gaba ɗaya jikinta ya bayyana, bata san lokacin da ta fuska mashi mari ba. Ko da wasa ko a mafarki kar ka kuskura ka yi tunanin ƙara yi min haka. Fice min daga ɗaki wallahi tun ni da kai ba mu yi nadama ba. Tana faɗin haka ta nufi wajen wardrobe. Wata rigar barcin ta ɗauka kafin ta cire wannan gaba ɗaya ta saka wata. Gadonta ta nufa ta kwanta har da lulluɓa kafin ta kashe wutar ɗakin gaba ɗaya. Tana ji ya kusa minti 10 cikin ɗakin kafin ya fita. Hannu ta saka saitin zuciyarta da ke harbawa kamar za ta tsinke. Na shiga uku. Dama haka ake ji? Ɗan wahala kawai. Ai wallahi ko ta nan sai na rama iskancin da kake mu. Ita kuma waccan tsohuwar banza gobe zan je in ji dalili. Ƙarshe dai kasa baccin ta yi, sai dai ta je ta yi wanka ta dawo kafin da ƙyar bacci ya ɗauke ta. Da safe tana bacci ta ji muryar Ismail da Bilal wajen shan iska.
Da yake ta wajen window ɗin ɗakin ta yake. Duk wani abin da ake yi a wajen tana ji. Ni ban sanya aka yi ba, to ko jininka ƙarfi gare shi da za a ce maganin hana haihuwa, kai kuma ya saka maka excess production of sperm. Ka san Allah mu je wajen Dr. Dara ya duba ka. Wani irin duka gaban ta yayi, hana haihuwa. Amma ita Fulani ba ka ta ce mata ba. Oh, shi yasa ya zo yana mata wani hucin banza cikin ɗaki, wai shi za a hana shi haihuwa. Amma in dai haka ne, Fulani ita ta maida 'yar iska ba ma Yariman ba. Sauƙin abin da ta ji ɗaya ne, tunda shi bai mashi wannan illar ba. Wannan ɗayar matsalar kuma shi ya ji. Wanka ta tashi ta yi kafin ta fara aikin gida. Kamar yadda ta saba, tana yi tana karatun Ƙur'ani, amma ta saka ma ranta dole ta je wajen Fulani ta ji dalilin bawa mijinta maganin hana haihuwa. Ta zo fita kicin sai ta tsaya wajen firij, shi kuma Bilal yana shigowa. Ko kallon inda take bai yi ba, ita ma haka. Ruwa za ta ɗauka a firij, shi kuma zai ɗaukar musu yogurt shi da Ismail. Shi ya buɗe firij ɗin, ta tsaya tana jiran ya ɗauko ko ma me zai ɗauka ya wuce. Ya ɗauko kenan ta miƙa hannunta za ta sauka, hannuwansu ya gogi na juna. A tare suka ɗago suna kallon juna. Bilal shi ya fara buɗe idon shi, don kuwa shi har cikin ran shi bai so haka ba. Haushinta yake ji, amma kuma abin da yake damun shi na neman rinjayar wannan haushin. Cups ya ɗaukar musu kafin ya fita, ita ma ta ɗauki ruwanta ta fita daga kicin ɗin. Ko da Bilal ya koma wajen Ismail, shiru yayi. Dama tun zaman su wajen Ismail zai iya irga maganan da ya mishi, don ko da ya dawo daga yanayin ya ga yanayin shi ya canza, bai damu ba, shi dama ya san halin kayan shi. Daga nan ɓangaren Fulani suka je. Dan jiya gaba ɗaya ma Yarima bai ji ya gaishe ta ba. Suna isa suka zauna falo suna jira ta fito. Wata yarinya budurwa ce ta fara fitowa daga ɗaya daga cikin ɗakunan. Daga gani bata wuce shekara 18 ba. Murmushi mai kyau ne kwance saman fuskarta. Wajen su ta ƙaraso. "Ina kwanan ku?" Abinda ta furta kenan. Ko Ismail da yake mai magana can ƙasar rai ya amsa mata, balle uwar gayyar da ko kallo bata ishe shi ba. TV ta kunna ta zauna tana kallo tana cin kayan marmari. Zuwa can Fulani ta fito ta zauna tana musu murmushi. Gaishe ta suka yi a tare, ta amsa kafin ta kalli Bilal. "Yarima, jiya ban ganka ba, in ce dai ko lafiya?" Yadda take maganar kai ka ce wallahi tallahi ta damu kuma kamar ƙaunar Bilal take ɗin da gaske. "Lafiya lau Fulani, ayyuka ne suka sha mun kai." Kan shi a ƙasa ya bata ansa. "Juwairiya, kin gaida su ko? Wannan ɗiyar 'yar uwata ce da take aure a Abuja. Ta gama secondary school shine aka zo mun hutu." Fulani ce ta ƙara zancenta tana kallon su. Ismail ne kaɗai ya furta "Allah sarki." Yana lura da irin kallon da Juwairiya take bin Bilal da shi. Shi dariya ma ta bashi, dan ya san sai ta fi baiwa shan wahala in ta Yarima za ta bi. Sallama suka ma Fulani kafin suka tafi. Suna fita kamar an tsikari Juwairiya haka ta juyo ta runguma Fulani. "Fulani!" ta faɗa da murya cike da zallar farin ciki. Tallabo fuskar ta yi tana murmushi. "Ya aka yi ne ɗiyar Fulani?" "Wallahi Fulani, Yariman can nake so, ai ban da matsala ko Fulani." Duk yaran Maimunatu babu wanda suke shiri sosai da Fulani kamar Juwairiya, dan ita ta yaye ta lokacin da tana yarinya. In dai Yarima Bilal Kabir Usman ne, Juwairiya kin same shi kin gama. Ke dai ki abin da na ce kawai. Runguma Fulani Juwairiya ta ita ma Fulani murmushi ta yi, dan ga hanya mafi sauƙi ta zo wacce za ta cimma burinta nan ba da jimawa ba.
A nan muka kawo ƙarshen wannan babi. Ku biyo ni babi na gaba don jin yadda za ta kasance. A kullum kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, kuma inda hali a mun comment. Na gode.